Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a cikin wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussuka daga cikin littafin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda da Larabci muke kiransa da suna Tafsirul Ushir Al-Akhir min Al-Qur'an Al-Karim.
Tafsirin ushirin ƙarshe.
‘Yan uwa, idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata muna nan har yanzu a cikin ayyuka na zuciya, wanda a gaɓa ta ƙarshe da muka kwana a wannan littafin ita ce gaɓar magana akan wato soyayya, wadda mun ji magana akan soyayya, yaya kuma ake yin ta, wadda insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi akan gaɓa ta gaba daga cikin ayyukan zuciya, shine magana akan tawakkali, ma'ana dogaro da Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon karantawa daidai, ya kuma ba mu ikon fahimtarsa, sannan kuma Ubangiji ka ba mu ikon yin aiki da dukkanin abin da za mu ji mu saurara. Muna fatan alkhairi ga dukkanin jagororin wannan makaranta ta Abu Yasir mai albarka, musamman babban jagora Sheikh Muhammad Bashir Harun, tare da sauran dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya na ƙoƙarin yaɗa addinin Musulunci. Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, ya kuma sa aljanna ce makomar wa'annan aiki da ake gabatarwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye.
Ayyukan zuciya, darasi a Abu Yasir Institute Hausa daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma. Ayyukan zuciya, darasi a Abu Yasir Institute Hausa daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma. Zuciya ta gyaru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malami ce tawakkali. Tawakkali shine dogarar zuciya da kuma miƙa lamarinta zuwa ga Allah wajen samun abin nema da kuma kore abin ƙi, tare da amintuwa, ma'ana sakankancewa da Allah, da kuma bibiyar duk hanyoyin da suka halatta da aka san za su taimaka wajen samun abin. Domin shi rashin tawakkali suka ne ga tauhidi, shi kuma rashin bibiyar hanyoyin shi ma tawaya ne ga hankali. Kuma ana yin tawakkali ne kafin a fara aiki, ba wai sai an fara aiki ake tawakkali ba. A'a, ana fara yin tawakkali ne kafin a fara aiki. Kuma shi tawakkali yaƙini ne ke haifar da shi. Sannan tawakkali ya kasu kashi uku. Na ɗaya, akwai tawakkali na wajibi. Tawakkali na wajibi shi ne dogaro ga Allah cikin dukkan al'amuran da babu wanda zai iya yin su in ba Allah ba, kamar warkar da marasa lafiya. Dukkanin wani abu da aka san cewa Allah ne kaɗai zai iya yin sa duk duniya, to shi ne kaɗai ya wajaba a mayar da lamura zuwa gare shi. Wannan shi ne kaso na farko na tawakkali. Sai kaso na biyu, Wanda yake shi kuma haramtacce ne, shi ne tawakkalin da ya haramta. Shi kuma wannan haramtaccen ya kasu kashi biyu. Na ɗaya akwai wanda yake babbar shirka ne, shi ne cikakken dogaro kacokan ga sabuba, kuma da riyawa wai tana da tasiri kai tsaye wajen kawo amfani ko kuma cutarwa. Ma'anar wannan gaɓa ta farko shi ne mutum ya dogara ga iyaka sababi, sai ya cire kuma Allah a ciki. To wannan babbar shirka ne, domin yin riƙo da sababi shi kaɗai ba tare da shigowar Allah cikin lamarin bawa ba, wannan shirka ne. Kamar mutumin da ya samu rashin lafiya sai ya sha magani, shan magani a rashin lafiya riƙo ne da sababi, amma kuma mutum ya dogara da cewa maganin ne zai warkar da shi, ko kuma maganin ne zai hana shigowar wata cuta cikin gangan jikinsa ba tare da wato amincewar Allah ba, to wannan babbar shirka ne, domin ya ɗauki aiki wanda yake na Allah ne ya mayar da shi kan sababi. Saboda haka a nan ne aka samu babbar shirka ɗin. Don haka dole ne mutum ya haɗa gaba ɗaya guda biyun, ya dogara ga Allah cewa Allah ne ya sanya masa rashin lafiyar kuma shi ne zai warkar da shi. Sannan kuma yin hakan ba zai hana shi ya sha magani ko kuma ya addu'a domin neman waraka a gurin Allah daga wannan cutar ba. Sannan sai kashi na biyu wanda yake ƙaramar shirka ne, kamar dogaro akan wani mutum wajen arziki ba tare da an ƙudurci cewa shi ke da ikon kansa wajen arzutawar ba. Saboda haka shi wannan ya sha bamban da na farko. Mutum ya dinga jin cewa akwai wani mutum da yake da shi wanda in dai wannan mutumin iya nan to zai samu abin da yake nema, wadda ya dogara da samun da zai yi a gurin wancan mutum, duk da cewa bai yadda wannan mutumin ne yake ba da arziki ba, amma kuma ya maƙalƙale masa, wadda wannan maƙalƙalewar da ya yi masa har ta hana shi ya fita ya je ya kasuwanci ko ya fita ya je ya ƙwadago, saboda iya sa ran cewa wannan mutumin ne zai ba shi abin da zai kashe buƙatarsa ta wannan rana ko ta wannan lokaci. To saboda haka wannan wato ƙaramar shirka ne. Sai kuma kaso na uku na dogaro wanda ya halatta. Akwai dogaron da ya halatta, shi ne mutum ya wakilta waninsa kuma ya dogara a kansa wajen aikata abin da yake da iko a kai, kamar saye ko sayarwa. Sai dai duk da haka bai halatta mutum ya ce na dogara ga Allah sannan gare ka ba, sai dai ya ce na wakilta ka. Saboda haka wannan shine magana akan tawakkali da kuma rabe-rabensa da bayanin wanda ya halatta da wanda yake haramtacce da wanda yake halattacce. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da dukkanin abin da muka ji, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi. Allah Ta'ala ka sanya mu cikin bayinka masu girmama wato sha'anin dogara zuwa gare ka a cikin dukkanin lamarinmu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi a gaza min kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati kan manzo mai kira ga tarbiyya.
Lallai.
Alihi da matansa da sahabbansa wanda sun zarce kowa.
Institute Abu